Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsaka mai wuya. Sadiq ya ce, "Abba, ina na akwai rikicin tsufa tare da ita. Ka daina biye mata. Kai dai kai abin da Allah ya ce, ba kuma in zaka mai ƴan uwanka sai ta sani ba." Abba ya kada kai yana faɗin, "Allah ya maka albarka, madalla da nagartaccen ɗaka maka." Sadiq bai bar sashen ba sai da Abba ya tabbatar masa da zai gyara zumuncin da ƴan uwansa insha Allah. Sarki sashen sai ya koma ya kwanta saboda ya huta. Sai ga kiran wayar Tahir. Yana ɗauka ya ji sai yana zagin sa tare da faɗin, "Baka iya kira ka jiya mutum ya isa ba ko?" Sarki limshe ido ya ce, "Ka isa lafiya? Ya sa jiya?" Tahir ya tsaki ya kashe wayarsa. Sarki wancan kallon da yawa gefe yana murmushi. Karab sai ta faɗo masa a rai, ya kuma yi alƙawarin zai riƙa kiranta. Da sauri ya tashi zaune ya ɗauko wayar ya nemo lambar ta ya kira. Sai dai har ta katse bata ɗauka ba, sai ya ƙara kira nan ma bata ɗauka ba. Sai wata zuciya ta ce, ko dai tana kicin ne, ko kuma tana waje ba? Da haka ya koma ya kwanta, amma wayan na hannunsa ya ƙura ma lambar ta da ya saving da siya ido. Ita ke mai yawo a fuskarsa. Ina ta da ya kawai sai ya ji jikinsa ya ɗauki ɗimi. Hannunsa ya jimƙe, ya limshe kansa a cikin fulo. Yana jin kamar a lokacin ya riƙe hannunta a cikin nasa hannun. Domin hannunta na ratsa shi har ƙwaƙwalwarsa. Aka bacci ya kwashe shi, sai huɗu saura ya tashi. Ya sake yin wanka ya saka sauƙaƙƙun kaya. Abu ranar yana gida bai fita ba, tare suka fita masallaci. A can ma wani bawan Allah na neman taimako, matarsa za ta haihu a asibiti kuma za a yi mata aiki. Sadiq ya ce ma Abba su ma za su taimaka. Kuɗin da ke aljihun Abba duka 10,000 Abba ya ba da. Sai gashi lokaci kaɗan an haɗa masa ya kai 40,000. Tunda akwai masu kuɗi irin su Abba sosai. Sai dai wasu ba zuciyoyi ne, in kuma an yi dace da 'ya'ya irin su Sadiq a gefe, sai su zama 'ya'ya na gari masu kai mahaifansa ga tudun tsira. Suna dawowa Abba ya ce bayan sa ke ciwo, bari ya kira Umma da shafa masa man zafi. Sadiq na jin haka ya ce bari shi ya shiga ɓangaren Inna ne su gaisa. Da ya so ma ya ce su je su shafa ma Abba, amma jin ya ambaci Hajiya Umma ya saka ya gane wannan karan ba a bukatarsa, lokacin Umma ne. Kai tsaye sashen Inna ne ya shiga, ba kowa, shiru falon nata. Sai dai ga farantin abinci nan da ta gama ci, ga gilashinta a wajen. Inna da ta shiga makiyoyi ta yi alwala, ta zo ta yi sallah, bayan ta idar ta fara lalaba gilashinta, bata gansa ba sai sandarta. Sai ta fara bin bango tana ta masifa, faɗi take yi, "Kai, Allah ya raba mu da abin nasara masu jajayen kunnuwa, ba su da tabbas. Yanzu yanzu a ce gilashi na ido na nema na rasa? Tabbas wata rana zan iya faɗuwa mana na kasa kaina inda da wannan gilashin na dogara." Sadiq na falon yana jinta sai da ya murmusa. Da dafa bango ta fito falon tana faɗin, "Bawa a ce yana tafiya yana lalube, kai jama'a. Ga dai mutane a gidan amma duk ba masu mutunci ba ne. Sun bani ni kaɗai a wannan ƙaton wajen. Wato DJ cikan ki kenan." Kyafshe ta yi cikin takaici, Sadiq ya yadda dariya har inda ta ji sautinta. A zaton da cikin su siyama ne a fusace ta ce, "Kowace ja'ira ce uwarki da yake ma dariya ba ni ba." Wajen gilashin ta isa ya ɗauko mata, ya zo har gabanta ya saka mata, lokaci ɗaya yana faɗin, "Kakata." Ina jin muryarsa ta ware idanuwa da ta cikin gilashin tana faɗin, "Muryar nake ji kamar ta magajin gida?" Sadiq ya ƙara taro fuskarsa gabanta yana faɗin, "Ko har yanzu baki gane ni ba?" Da sauri ta saki sanda hannunta, ta riƙo sa tana sakin kabbara. Sai kuma ta fashe da kuka. Ya san halin da ya saka ya ja ta kan kujera ya zaunar da ita, sannan ya koma ya ɗauko mata sandarta, ya zo ya zauna kusa da ita ya saka mata sanda a hannunta. Lokaci ɗaya na faɗin, "Inna ni, ga min waye ya taɓa miki a gidan nan. Yau mu raba gari da shi." Inna na faman goge hanci da haɓin zaninta ta ce, "Kana dai gani a wulaƙance nake a cikin gidan nan, ba mai duba ni kamar mai yasa. Suleimani ne in ya zo da safe kuma sai dare. Ka san sa da sabgogi. Salamatu ce kuma yanzu ita ma ta lalace, soyayya ba ta zuga ta. Siyama da Salima dama marasa kunya ne, ba su da wani amfani. Sultana ce ke kula da ni. Ita ma ina ga uwarta ta zuga ta. Jiya da yau ko kafar ta ban gani ba." Sarki na jinjina kai ya ce, "Gaskiya ko in haka ne ba su kyauta miki ba. To yanzu ya yake son ayi?" Inna ina jin hanci kamar gaske ta ce, "Yau wa ɗan albarka. Dama na san idan kana nan hakan ba za ta faru ba. Ni dai na gaji da zaman nan. Kawai ka tafi da ni can ina ne ma inda kake karatu." Sarki ya tagumi kafin ya ce, "Wai Zariya ina ne?" Inna ta ce, "Kuma ina ne ka tafi da ni. Su ci kansu, in ina da amfani a gidan ai za su gani daga baya." Sadiq ya ce, "To ina ta za na tafi da ke Zariya? Dama na yi aure ne sai na tafi da ke gidana, ki zauna. In su ba sa son ki ni ina ƙaunar ki." Inna ina jin haka sai ta yi shiru, shi kuma faɗin haka ya saka sai Hasiya ta faɗo masa a rai. Inna ce ta katse shi da cewa, "Kuma ba haka ne.
Ko na jira in an yi aurenka da Sulsana sai na koma gidanku da zama. Kai tsaye ce, yauwa, hakan ma zai fi. Inna ta washe baki kafin ta ce, haka za a yi. Amma kai shirinka kada Suleimani ya ji. Sai ka ya ja haushi, ka san mutum sai Allah. Sadiq ya ce, sosai inna ne. Ai ba wanda zai ji, sirri ne tsakaninmu. Nan fa inna ta gyara zama ta shiga basu labarin duk abubuwan da suka faru da baya nan, har da labarin Alhaji Jibril da zuwansu da maganar da ya zo da shi. Cikin mamaki ya ce, ni kuma inna ne? Ina zan kai mata uku inna ni? Sai da ji inna ta ce, mata uku kuma? Sannan ya dawo hayyacinsa da sauri ya ce, ina nufin Sultana ta ishe ni inna ne. Inna ta ce, ƙwarai. Ai na yi musu fata-fata daga uban naka har abokin nasa. Na kuma ce ko bayan raina ban amince kai ma Sultana kishiya ba. Ka gani nan, ko ni da nake jan wuya na sha wahalar kishiya, balantana Sultana da take jin ta kamar wata gaula. Kai sai da suka ji na ce ko kai ne kai mata kishiya da kanka, ba ni ba ka. Sannan na ce Allah ya tsine ma wanda daura auren. Inna ni. Da sauri sai ke katse ta da kiran sunanta, yana kuma kallon ta cikin mamaki. Dariya ta saka kafin ta ce, a to. Su ma suka tsorata da kalamai na. Ai sai ka ji magana ta mutu. Na ce ga mara kunyan nan Salima. In suna so sai ai haɗin zumuncin ɗan sanda ya zo da shi. Wani ɗan saurayi haka, fuska dai kamar na Allah, ba san abin da yake cikin ransa ba kuma. Inna na bayanin ta ne amma kwata-kwata hankalinsa baya kanta. Ya fahimci inna da gaske take ba wasa ba ne a maganarta. Ya san tun bayo inna ta tsani kalmar kishiya ba. Da an fara bata da tarihi tun aurenta da kakansu, da wahalar da ta sha a wajen mahaifiyarsa Baba Sammani. Shi dai har ya bi sashen inna ne bai gane wasu maganganun nata ba. Siya mace ta zo tana damunsa da magana waya, ce mata kawai yayi za a siya mata. Sun fara faɗa da inna akan wai ta shigo mata ɗaki da takalmi, ya samu ya sulale ya barta. Har dare kuma Hasiya bata kira shi ba. Ko bata ga kiran nasa ba ne? Suna dawowa sallar isha'i duk suna ɓangaren inna ne. Shi ya ce ya gaji zai je ya kwanta, shi ya saka ba wanda ya matsa masa. Yana kuma ɓangaren sai ya sake kiranta, sai lokacin ya same ta. Hankalinsa ya kwanta da ya tabbatar da tana lafiya. Ni ko da yanzu na koma rayuwar ni kadai, in bana ido biyu to ina bacci, da zuma ina baccin ya kira ni. Da na zo na gani na kuma kiransa ban same sa ba. A ina tambayarsa sun sauka gusai lafiya? Ya ce min lafiya lau. Ban ɗauka zai ja ni da hira ba, sai na ga ya ja ni da magana. Duk da ina cikin damuwa amma lokaci kaɗan sai gashi na warware muna ta hira. Mun fi awa ɗaya muna magana sai da ya fara hamma sannan muka yi sallama. Da asuba kuma wayarsa ta tashe ni. Ba domin shi ba kila sai na makara ban sani ba ina can ina bacci. Bai san me saka ya mai da kiran Hasiya kamar ibada ba. Sai dai yana ɗora hakan akan mizanin alƙawari da ya mata na zai riƙa kiranta lokaci bayan lokaci. Kullum da safe in ya tashi sallah sai ya kira ta ya tashe ta, saboda ya fahimci wani abu Hasiya kamar Tahir ne, suna da rauni ɓangaren ibadunsu. Da rana ma zai kira ta ya ji lafiyarta, haka da daddare ma kafin ta kwanta. Duk da ba wata hira ke shiga tsakaninsu ba, amma akalla yana samun nutsuwar zuciya na jinta a koda yaushe. Gaba ɗaya kansa ya cushe, ya rasa ma wani tunani ya kamata yi. Ko da ya tunani ya sanar da Sa'abba, sai wata zuciya ta hana shi, tana faɗa mai bai kamata ba. Ga yanda ya tsara tun farko, gwara ya tafiyar da tsarin a haka. In kuma ya tunanin sauya tsarinsa, to za a iya samun wata matsalar da ba zai iya masa kyau ba. Tun da ya dawo bai da aiki sai zama a ɓangarensa, tunda ba inda yake zuwa, da yamma ne yakan leƙa wajen Malam Tajuddin su yi karatu. To sashen inna da ya saba zama yanzu ya daina zama sosai. Da ya shiga sun gaisa ya ɗan zauna kaɗan, zai tashi ne ya koma ɓangarensa. Sashen Umma ko bai taɓa zama minti 30 ba, gaba ɗaya iyayensa da 'yan uwansa sun fahimci wannan zuwan nasa ya sauya, baya son nuna fuskarsa gare su ko ya zauna da su. Shi ko kunya ce da nauyi ya saka yake tsame kansa daga gare su. Yana tunanin kamar a fuskarsa za su iya gane abin da ya aikata. Ya zauna ya yi tunanin taimakon da ya kamata ya yi ma Hasiya kafin rabuwarsu, ya kasa tsaye da mafita ɗaya, kuma abin da kai bai taɓa samun kyakkyawan zama da Hasiya ba, ballantana ya san abin da take so. Ya yi tunanin ko mai ta makaranta ne ta ci gaba da karatunta. Sai kuma ya ga kamar ya zaƙe da yawa, ba shi da wannan kuɗin yanzu, tunda ba aiki gare sa ba. Ko kuma ya bata jari ta fara kasuwancin da za ta riƙe kanta. To in ya ce haka, wani sana'a za ta fara? Sannan in ya sake ta ina za ta koma? Har tunani ya ƙara kama mata hayar gidan nan na shekara 2 saboda ta sami inda za ta zauna. Shi ma sai ya ga wannan tunanin ba abin da zai yiwu ba ne. Saboda yadda damuwar da yake ciki har rama yayi, duk yayi wani zuru-zuru. Sadiqa ta zo daga Kebbi ganin gida, da ta gansa sai da ta yi magana a sashen Umma. Kallon sa ta yi lokacin da ya shigo ɓangaren Umma su gaisa. Ga yaran gaba ɗaya duk sun zagaye ta. Har da innan da yake tana yin Sadiqa saboda haƙurinta, sannan sosai take ji da innani. Sako akai akai zaka ji ta ce ga saƙon innani. Sai da suka gama gaisawa sannan ta kalle su ta ce, "Autan Umma, ya na ga duk rami ne. Gaskiya zaman ka a Zariyan nan duk ya sauya ka kamar ba kai ba."
Kansa kawai ya shafa yana murmushi, bai ce komai ba. Sultan da ke gefe ta riƙa ta kallonsa ta gefen ido. Tana so ta ga irin ramar da aka ce yayi. Kuma ita ma ta lura kwana biyun nan bashi da walwala. Sannan yayi dan wuya. Umma da ke gefe ta kalle sa kamar ba za ta yi magana ba, sai can ta ce, "Ni kaina na ga auta duk ya canza, ya rage shiga mutane. Ko sashen da ya saba zama yanzu ya daina zama. Sai dai ya kulle a cikin sashensa shi kaɗai. Ni na rasa me ke damun sa wallahi." Ina gefe ta taɓe baki tana faɗin, "Ba na yi magana an ƙi saurare na ba? An kuka ga namiji ya fara wannan tsarfe-tsarfen, aure yake so, mace yake so a kusa da shi." Gaba ɗaya a kalli inna ne. Ita ko a jikinta ma. Sai ta kalli Sultana sau kunshe kai suna dariya. Sai dai kuma ko ƙala bai ce ba, ya miƙe kawai ya fita suka bi su da kallo. Umma ta ce, "Kun gani ko? Ni ya kuzarin sama ya ragu, ko bai da lafiya ne?" Ina ta tsaki kafin ta ce, "Ina ga muku ga matsalarsa, kuna zancen wani bashi da lafiya? Yo bashi da lafiya mana tunda aure yake so." Umma ta yi shiru ba ta yi magana ba, tunanin ba aure Sadiq yake so ba, tana zaton wani abu ne daban ke damunsa. Sadiqa ce ta ce, "To ina ni? Ai ta kwana gidan sauƙi. Ga kanwar mu a gefe, sai a auren kawai ba shikenan ba?" Ina ta kiɗa kai kafin ta ce, "A to. Gwara dai a san abin yi kafin larurar tasa tafi haka." Sultana sai murmushi take yi kanta a ƙasa. Siyama ta yi maraɗa a kunne sai ta tsungule ta. Suna ta dariya, Salima na gefe ta kalle su cikin harara. Siyama ta tura baki tana faɗin, "Ina ruwanki da mu?" Salima sai ta yi ƙaramin tsaki kafin ta miƙe ta shige ɗakin da Sultana take kwana saboda ta gaji da wannan hayaniyar. Bayan barin Salima falon, Sadiqa ta kalli Umma tana faɗin, "Umma, ba za ku duba maganar inna ne ba? Auta duk ya wani susuce, ko dai baya jin daɗin zaman Zariyan ne?" Umma ta ce, "Ai shi ya zaɓi can, Sadiqa. Magana aurensa da Sultana kuma an yi magana can baya, shi Sadiq ɗin da kansa ya ce ba yanzu ba." Sadiqa cikin mamaki da ce, "Me yasa Umma?" Umma ta soke numfashi kafin ta ce, "Kin san halinsa dai. Ya ce shi sai ya gama bautar ƙasa kuma ya samu aiki." Sadiqa ta ce, "Wannan ba hujja ba ne Umma. Abba na da muhalli da zai ajiye Sultana, ko da ma a nan gidan ne, kuma ya kula da su, ba su kuma har 'ya'yansu." Umma ta yi shiru kafin ta ce, "Kina ganin auta zai yadda ne?" Sadiqa ta ce, "Umma, dole sai ya amince, tun da gashi nan ya fara rama a tsaye. Bari Abba ya dawo zan yi masa magana." Umma dai bata ƙara magana ba. Inna ni kuma na gefe tana tauna goranta da ta gama kankarewa. Bakam tai kamar bata ji ba, saboda lamarin gaba ɗaya ya fara bata haushi. Me ake jira? Wannan ai sai Allah ya fushi da su. Sun ƙi cika umarninsa na haɗa sunan ma'aiki. Sadiq bai san da maganar Sadiqa na za ta samu Abba da maganar ba, ballantana maganar Innani. Abin da ya saka bai tanka ba, ya san ba wanda ya sai yanke masa wani hukuncin abu a cikin rayuwarsa ba tare da cewarsa ba. Ganin da ya hasu sun fara zargin wani abu na damunsa, sai yanke shawarar tafiya da ya kwana 2 wajen Tahir. Dama kuma zai je dubo Hajja tun ciwon da ta yi kwanaki bai je ya gaishe ta ba. Sai ya fara shirin tafiya ba tare da ya faɗa ma kowa ba, da Tahir kaɗai suka yi magana, duk da bai saka masa ranar da zai zo ba. Sadiqa ta daɗe bata zo kusai ba, shi ya saka za ta ɗan kwana 2 a gida. Maganar da ta ce za ta yi ma Abba ba ta samu zama ba, sai dai sun yi magana da Sarayya, ta ce ta bari ta shigo gidan, sai su yi magana da san me za su faɗa Abban sun je gabansa. Shi ya saka sai ta dakata da yi ma Abba maganar. Ita kuma inna ta samu abin da take so ta dinga maganar. Daman ta faɗa, ta dinga maganar daman ta faɗa, aka ƙi jin maganar ta. Gashi nan magajin gida zai lalace a tsaye. Ita Sarayya ita ta kira sauran 'yan uwa duk ta sanar da su. Su dama sun ce Sultana suke ji, ganin ta yi kankanta da yawa, amma tunda abin ya zama haka, sai a auren sai su reni juna a tare. Ana gobe Sadiq zai je Daura da daddare, ya kira wayan mama, ya ce ta turo masa Siyama yanzu zuwa ɓangaren sa. Siyama na jin haka ta ruga da gudu, ta san kiran yayi Sadiq samu ne yawanci. Tana zuwa ya ce ta je ta kira masa Sultana su zo tare. Da sauri ta je sashen Umma, ta kira Sultana bakin ta washe, Allah ya sa waye ce aka siya musu. Tare suka dawo, yana zaune a cikin falonsa. Ga kwalayen wayoyi nan a gabansa na Samsung guda biyu. Suna shigowa Siyama ta kyalla ido ta ga wayoyi, sai ta washe baki jikinta na rawa da bakinta. Dukawa suka yi a ƙasan kafet suka gaishe shi, ya amsa kai tsaye kafin ya kalle su gaba ɗayansu. Cikin kaushin murya ya ce, "Kun san me yasa na kira ku?" A tare suka girgiza kai. Kwalin waya ya ɗauka guda ɗaya ya miƙa ma Sultana. Ta saka hannu ta karɓa. Ita ma Siyama ya bata nata ta karɓa. Bakinta na rawa. Ta ce, "Namu ne yayi Sadiq?" Kai ya gyaɗa mata kafin ya ce, "Naku ne. Abba ya ce a siya muku." Siyama ta saka ihu tana rungume wayar, tana faɗin, "Thank you yayi Sadiq, mun gode sosai." Kai ya jinjina kafin ya ce, "Ku yi ma Abba addu'an gamawa da duniya lafiya."
A tare suka ce, "Allah ya sa Abba ya gama da duniya lafiya." Ya amsa da amin. Kafin ya ci gaba da faɗin, kowace akwai layi a cikin wayarta. Ba in saya muku wannan waya ba ne domin shashanci, saboda ta taimake ku akan karatunku ne, kun ji ko? A tare suka ce to za su kiyaye. Kai tsaye sallame su, suka miƙe suna murna suka fice, ya bi su da kallo. Ranar gidan nan ya cika da murna, Siyama karaɗin da kaɗai kake ji. Bayan sun caji har da kiran sauran ƴan uwansu, tana faɗin Siyama ce sun yi waya ita da Sultana. Salima na kallon da ta taɓe baki tana faɗin, "Siyama gaskiya ke ƴar ƙauye ce. Ji fa abin da kike yi." Siyama ta tura baki tana faɗin, "Eh ɗin na ji." Sultana kuma tana caja wayarta, abu ɗaya ta fara yi, lambar Sadiq ta fara sakawa, dama kuma ta haddace ta akanta. Kuma da yake an saka musu tuke katin waya, shi ta fara kira. Shi dai ya ga bakon lamba ta kira sa. Yana ɗauka kawai ji muryar Sultana tana faɗin, "Yayi Sadiq, ni ce Sultana ce." Cikin mamaki ya ce, "Sultana?" Murmushi ta yi masa cikin wayar kafin ta ce, "Eh, kai sai mun ɗin lamba ta." Sai jinjina mata kai, kamar tana ganin sa, sannan suka yanke kiran a tare. Mamaki ya cika shi, sai dai kuma ya share mamakin nasa, ya yi saving ɗin lambar nata kamar yadda ta buƙata da sunanta, wato Sultana. Sai da asuba suna hanyar dawowa masallaci ya faɗa ma Abba zai je Daura. Abba ya ce ga direba sai ya kai sa. Sadiq ya ce baya buƙata saboda ba yau zai dawo ba, sai ya kwana 2. Abba ba shi da yadda zai yi tunda ya san halin abin da ya haifa. Sai da ya gama shirin sai ya fito da karamar jakarsa ta baya, sannan ya shiga yi ma Umma sallama. Ita ma ta riƙa masa faɗin me ya saka bai gaya mata da wuri ba. Kansa na ƙasa ya ce, "Umma, ki yi haƙuri." Umma ta kalle sa kafin ta kira sunansa, Abubakar. Cikin mamaki Sadiq ya ɗago yana kallon Umma kafin ya ce, "Na'am." Cikin mamaki saboda bai taɓa jin Umma ta kira sunansa kai tsaye haka ba. Ko bata ce auta ba sai ta ce Sadiqu. Cikin idanuwansa ta kalle sa ta ce, "Me ke damun ka ne kwana biyun nan?" Cikin sauri ya ce, "Umma, me kika gani?" Hararsa ta yi kafin ta ce, "Ban sani ba. Jiyan da duka wani susu ce, ina maka magana kana ce min me na gani." Sai ya shiru kawai ya sunkuyar da kansa na wani lokaci. Kafin ya dago yana faɗin, "Umma, ni fa ba abin da yake damuna." Umma ta kura masa ido, shi kuma sai ya kauce makallanta saboda kada ta fahimci ba shi da gaskiya daga cikin ƙwayar idanuwansa. Umma sai kawai ta kaɗa kai bata ƙara magana ba. Ba ta da komai da za ta bashi ya kai kakar Tahir. Sai cikin atamfofin da Saddiqa ta zo mata da shi, ta ɗauko guda ɗaya. Sai ta haɗo mata da sabon hijabi cikin waɗanda ta ɗinka ma Sultana. Sai turaren wuta na rushi da na tsinke, har da na fesawa. Ta kawo masa ta ce ya kai ma Hajji kakar Tahir. Tunda shi tafiyarsa da zuwansa ba ma wanda ya isa ya sani. Kansa na ƙasa ya ce, "Ki yi haƙuri Umma." Bata ƙara magana ba ta koma ta zauna tana latsa wayarta. Sai da ya miƙe ya ce, "Umma, sai na dawo." Kai tsaye ta ce, "Allah ya tsare ka, gaishe su." Har ya fice tana kallon sa. Idanuwan Umma ya ciko da ƙwalla. A fili ta farta, "Me ke damun auta ne?" Ba ta da wannan amsar, amma in dai magana inna na gaskiya ne, to za ta ba da goyon bayan auren nan yanzu, saboda ya samu nutsuwa sannan kowa ma ya huta. Bangaren mama ya je, ita ma ya mata sallama. Ita ma sai da ta yi masa korafin tafiya haka ba sanarwa Sadiq. Ita ma haƙuri ya bata, ta ce ba komai. Ita ma bata da abin da za ta bashi. Shi ya saka ta ɗauko masa ɗan kunnen da sarƙa da abin hannu, sai sabulun wanka mai ƙamshi. Ta haɗa masa, ta ce ya kai ma kakar Tahir. Saboda ita ma Hajjana da ƙoƙari, Tahir baya zuwa hannu rabbana. Abubuwan na mutanen can duk tana bashi ya zo masa da shi. Bangaren ina ne ƙarshen shiga, can ya iske Sadiqa suna hira. Sadiqa kam sai da ta ce, "Kai kam Sadiq baka da ɗabi'a. In za ka tafiya ba sanarwa, ba kyau fa irin wannan." Kallon ta kawai yayi bai yi magana ba. Ina kuma sai kawai ta miƙe ta ce bari ta shirya su tafi tare. Ita ma ta je ta gaida kaka Attahirin. Sadiq ya kalle ta a karkace kafin ya ce, "Ki je ina?" "Ina ni ba inda zan je da ke wallahi." Ina ta saki baki tana kallon sa kafin ta ce, "Magajin gida." Kai ya jinjina kafin ya juya yana faɗin, "Sai na dawo." Sai kawai ina ta saka kuka tana faɗin, "Shikenan ai, Allah ya tsare. Ni da ka ce kaka Attahira ta aiko min da aya. Ina jin daɗin ta." Dariya ta kusa kama shi, sai da ya fita sannan ya dariyarsa. "Kai, ina nake baki da haƙuri a baki aya? Kina ba da sallawan a to miki da wani abu." Daman Abba ya sallame su tun safen da kuɗi, duk da ya ce masa yana da kuɗi a hannunsa. Abba ya kalle sa kafin ya ce, "Ko me ka zama a wannan rayuwa Abubakar, ni ne mahaifinka. Kuma haƙin koma ga Allah ba zan daina maka hidima ba." Ta sha je ya hau mota zuwa Katsina, daga can ya samu na Daura. Tahir na wajen taron siyasar dan majalisar su da ya fara bi. Sadiq ya kira sai ya ce masa yana ina ne. Kai tsaye ce yana wajen taron siyasa. Sadiq ya ce, "To ya zaka da ni? Ga na ɗakin Hajja." Tahir ya san ba ƙarya Sadiq yake yi masa ba, sanin halinsa. Da sauri bar wajen, yana zuwa koyi ga Sadiq zaune a ɗakin Hajja. Suna ta hira, shi kuma yana shan fara.
Tsaye ya riƙe da ƙugu kafin ya ce, "Kai amma banza ne kai. Ka kira ka ce yau zaka zo shine ya gagare ka?" Kai tsaye Sadiq ya ce, "Ba ni da kuɗi ne a waya." Da sauri Tahir ya ce, "Ƙarya kake yi wallahi." Hajji ta dago tana wurga masa maficin hannunta, lokaci ɗaya tana faɗin, "Tafi can mara tunani. Ya taso tun daga gari mai nisa saboda kai, amma kana kiransa maƙaryaci, kai dai Ɗahir Allah ya shirya ka." Tahir ya ɓata rai yana faɗin, "Hajji sunana Tahir, Tahir sunana." Hajji ta ce, "Na ce Ɗahiru, Ɗahiru, ko za ka tsire ni ne?" Sai Tahir ya kasa magana, Sadiq kuma na shan fura yana dariya. Shigowa da kafa ya shuri Sadiq yana faɗin, "Munafiki." Hajji ta miƙe tana faɗin, "Fita min da takalmi a ɗaki ina ibada ta a ciki." Jin haka yasa ya koma ya cire takalmin sannan ya shigo, ya zauna kusa da Sadiq yana hararar shi. Hajji kuma bakin ta bashi ta nuna mata Tahir abin arzikin da iyayen Sadiq suka aiko mata da shi. Ya karɓa ya gani, shi ma ya godiya. Sun jima a ɗakin Hajji suna ta hira, sannan suka koma ɗakin Tahir. Sadiq ya wanka ya sauya kaya, suka fita sallar la'asar. Daga can Tahir ya ja su suka shiga gari. Sadiq so yake samu ya keɓe kira Hasiya, yau da safe kaɗai suka yi magana, amma Tahir ya tsare ko ina, kuma baya so ya kira ta a gabansa saboda baya son wani surutu. Sai da daddare suka haɗu da yayyan Tahir a ɓangaren Hajji suna ta hira. Sai da Hajji ta gaji ta fara gyangyaɗi sannan ta kora kowa ɗakinsa. Sadiq cikinsa ya cika yau har ɗan wake ya ci da dambu wanda ƙanwar Tahir ta kawo masa. Sun gaji shi ya saka suna kwanciya sai bacci, sai da safe bayan sun dawo sallar asuba sannan suka zauna suna hira. A cikin hirar ne Tahir ya kalli Sadiq yana faɗin, "Wani shiri gare ka? Ka san fa mun kusa yin sallama da garin Zaria." Sadiq na kwance shiru kafin ya ce, "Wani shiri kuwa? Shiri ai na Ubangiji ne." Tahir ya ce, "Na sani, maganar yarinyar nan. Kan rabuwarka, wani taimako za ka yi mata kafin haka?" Sadiq ya miƙe zaune yana faɗin, "Shine na rasa mafita har yanzu Tahir." Tahir ya yi shiru shi ma yana tunani, kafin ya yi magana Sadiq ya kalle sai ya ce, "Da na yi tunanin na saka ta a makaranta ta ci gaba da karatunta, sai kuma na ga wannan ba mafita ba ne." Tahir ya ce, "Gaskiya ba mu da wannan lokacin." Suka yi shiru gaba ɗayansu kafin can Tahir ya ce, "To ka bata jari ta fara sana'a mana, ina ganin hakan ma taimako ne." Sadiq ya yi shiru kafin ya ce, "Ni ma na yi wannan tunanin. To wace sana'a kake ganin ta dace ta fara?" Tahir ya balla masa rara kafin ya ce, "Ina zan sani? Ni ce zafiyar matar taka?" Sadiq ya ce, "Sunanta Hasiya ba Zabiya ba." Tahir ya matsa fuska kafin ya ce, "Whatever, sai ka tambaye ta ka ji ta bakinta. Ni nawa shawara ne." Sadiq ya koma ya kwanta yana faɗin, "Na gode da shawara." Tahir ya ce, "Gode ma Allah." Sadiq ya dariya kafin ya ce, "In ka dawo gida wani abu za ka kama?" Tahir ya ce, "Ba ni da wani zaɓi yanzu. Yaya Kasimu ya ce ya yi magana da babban sakandaren nan ta kusa da mu. Zan kawo takarduna. In na samu shi kenan, amma ban samu ba zan ci gaba da siyasa a sannan a hankali." Sadiq ya ce, "Ban ji kayi magana ci gaba da karatu ba." Tahir ya shiru kafin ya ce, "Karatu yanzu ai sai da kuɗi Sadiq. In na sami yadda nake so zan ci gaba insha Allah." Sadiq bai ce komai ba, shi ma Tahir haka. Shi Sadiq sai kamar ya fara bacci, shi kuma Tahir sai ya ci gaba da latsa wayar hannunsa. Kwana uku ya daura sannan ya koma Gusai, ya je kuma ya iske wata sabon magana ta ƙara tashi. ‘Yan uwansa mata sun yi taro akan maganarsa da Sultana, kuma wannan karon Umma ta goya musu baya, sun kuma samu Abba da maganar, shi kuma ya ce magana tana hannun Sadiq, duk abin da ya ce shi za a yi. Alhamdulillah, to yanzu kar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 34. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.